Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, ana wata sai ga wata. Asiri ya tonu dangane da yadda jaruma Hadiza Gabon ta rage ƙibarta, kamar yadda a yanzu haka ta fito ta tona wa kanta asiri dalilin da ya sa ta rage ƙiba. Saƙon gaggawa zuwa ga Ali Nuhu, kamar yadda za mu kawo muku wani bidiyo mai mahimmanci wanda wannan saƙon zuwa ga jarumi Ali Nuhu ne, wanda wannan bidiyon ya ɗauki hankalin mutane matuƙa, kuma wannan bidiyon mutane da yawa ba su taɓa tunanin Ali Nuhu zai yi abin da ya yi ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, sannan za mu saka maka cikakken bidiyon ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, wani abin da ba a taɓa tunani ba ya faru dangane da lamarin ramewar jaruma Hadiza Gabon. Kamar yadda mutane da yawa sun yi mamakin yadda jarumar ta rame, haka zalika wasu da yawa suna so su ji ba'asin dalilin da ya sa jarumar ta rame. To a halin yanzu ta fito ta yi wata magana mai mahimmanci dangane da ramewar tata, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji wannan magana ta jaruma Hadiza Gabon dangane da ramewar tata. Wani bawan Allah ya fito ya tura wani saƙo mai muhimmanci dangane da jarumi Ali Nuhu akan abin da ya faru, kamar yadda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da wannan matashi ya faɗa dangane da jarumi Ali Nuhu. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Na rame because of lafiyar jikina, lafiyan kaina.
Wato for all these years da yake da kiba, duk a mara lafiya kike ashe?
A'a, ba a mara lafiya ba, amma akwai abubuwa da dama da suke damuna a wannan lokacin that I'm more happier yanzu da I
Amma yanzu ba kya tunanin kin slim din yayi over, har ya wuce over, ke baki taɓa tunanin cewa
Wallahi, I'm very happy. So I don't really care about what people say.
I love you.
Yeah, I'm very happy. Yes.
To mai sauraro, kamar yadda aka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji abin da ya faru tsakanin wannan matashi da kuma jarumi Ali Nuhu akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da wannan bidiyo. Haka zalika wasu da yawa sun gamsu da wannan magana, wasu da yawa kuma ba su gamsu da wannan magana ba. Kawai dai sun kalli bidiyon ne, amma ba zai zamto ya yi tasiri a jikinsu ba. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan bidiyo da ka kalla? A yanzu haka jaruma Hadiza Gabon ta fito ta yi wani bidiyo mai mahimmanci wanda aka tambaye ta dalilin da ya sa ta rage ƙibar tata, kamar yadda a yanzu haka ta fito ta yi wata magana, kamar yadda ga wannan cikakken bidiyon na jarumar, ka saurara ka ji dalilin da ya sa ta rage ƙiba, domin mutane da yawa sun yi mamakin jin wannan furuci daga bakin jaruma Hadiza Gabon ɗin. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Wannan saƙo nawa so nake kai tsaye ya je ga Ali Nuhu. Sannan kuma duk wanda ya ci karo da bidiyon nan ya ji bai ji daɗi ba, ko yana tunanin na yi ƙarya ko na yi cin zarafi ko kuma cin mutunci, dan Allah dan annabi ya kai ƙarata. Idan kuma kana ganin ba za ka iya kai ƙarata ba, ko kana tunanin na yi ƙarya, to dan Allah idan ina tafiya a hanya ka tare ni, kaga ko zan daku ko ba zan daku ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akan faɗin gaskiyata ba wani mahaluki da wallahi zai mun barazana na ji tsoro. Tunda Allah na tuba, me ba mu gani ba? Wace irin barazana ce da kuma riski da ba mu gani ba? Wallahi tallahi idan mutuwa ce, in ƙaran kwana ne, wallahi da yanzu ba magana ta ake ba. Kuma ni na riga da na sani kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma idan lokaci yayi, wallahi ba wanda zai ƙara numfashi, lokaci ake jira. So ban ga wani mahaluki da zan yi wa sharri ba.
Ko ƙage ko cin zarafi ba. Abin da nake zan faɗa, idan ƙarya ce a kai ni ƙara. Sa'annan kuma ku sani, ni fa ban san tsoro ba. Zan zo bayan sallah na zo na ƙarasa fim ɗina a nan Kano ɗin, don yanzu bana Kano. Idan na zo, dan Allah dan Annabi, idan akwai wanda yake ganin zai iya tarata ko ya facing ɗina, dan Allah ya facing ɗina. Wallahi ban ga wani mahaluki da zai mun barazana ba akan gaskiyata. Kuma na rantse da Allah, wannan sako ni kawai burina shine a tura min shi ya je ga Ali Nuhu. Wannan shine. Ayodo. Ala ne ya sai manangiya. Wande ma wuro muko so fule mi ayyodo kawai. Wande ya zimi, wande ya zimi. Anya suku. Luke jire gulnyin ba. Yo anya suku wai. Na yi Mamadu. Kai rido, wallahi karo na rantse da Allah za mu yi bura uba wallahi. Wande karo ni zani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan bidiyo. Haka zalika dole na san cewa mai sauraro kana da tantama, ko kuma za mu iya cewa shin ka yarda da wannan magana ta jaruma Hadiza Gabon, wannan ne dalilin da ya sa ta rage wannan ƙiba, ko kuma baka gamsu da wannan maganar tata ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Wasu da yawa su bayyana cewa wannan maganar da ta yi gaskiya ne, domin kuwa ba koyaushe aka fi son mata masu ƙiba ba. Haka zalika kuma mai ƙiba ba ta kai mara ƙiba lafiya ba. A yanzu haka dai me za ka ce dangane da waɗannan maganganun na jaruma Hadiza Gabon ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, mun ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.